Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci na cikin wannan tattaunawa da muke a tsakanin Hamza Yahaya da sauran mutanen. Shirye musu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa ɗan hutun rabin lokaci da muke tare da Hamza Yahaya kai tsaye. So babban baƙo, barka da dawowa.
Barkan ka dai.
Yau mutumina, a sakamakon duba da yanayin yadda rayuwa ta canza, dama an ce ɗan adam halittarsa ba a gama mai har sai ya rasu. So ko akwai wani ƙalubale da kake fuskanta na wanda kake mu'amala da su, especially kamar let's say kamar mata ko abokanai ko kuma budurwa, ko kuma in fact kana da budurwa har yanzu, wace ce budurwarka?
Gaskiya da wannan. Gaskiya dai a ni dai ba ni yanzu wannan abin da ya same ni tamkar kamar wani farin jini ma aka ƙara min. Saboda wasu a matan ma da ba ma mu'amala da su, amma mostly abin da suke cewa, abin da yake hana su yin mu'amala da ni, wai gani suke kamar wai girman kai ne da ni. To sai ta suka yi min DM, ina musu reply on time.
Ke
To shi ne zaka ga suna dan bani sun taɓa, amma dai honestly speaking, gaskiya dai ni yanzu bani da budurwa gaskiya.
Ok, baka da budurwa kwata-kwata.
Gaskiya bani da budurwa.
To kana da wata budurwa a da ne kafin wannan abin ya faru da kai?
Eh, kafin wannan abin ya faru da ni ina da budurwa. Amma tun kafin abin ma ya faru da ni mun riga mun rabu da ita.
Ok, na gane. Kenan ba ganin abin da ya faru da kai ba ne yasa ta rabu da kai.
Yauwa ba yau
Dama tun kafin abin ya faru kun rabu.
Tun kafin abin ya faru mun rabu.
Mutum na me dalilin haɗa rabuwar ku da wannan masoyiyarka, sakamakon an ce a soyayya ruwan zuma da tsohuwar zuma ake magani.
Ah,
Kana ganin za ku koma ku jone nan gaba ko kuma kun yi rabuwa ne irin ta break up a abada?
Gaskiya bana fatan mu koma gaskiya.
To mutum na me ya kai haka? Wani irin zafi ka ɗauka haka? Me ya yi zafi haka?
Eh to gaskiya abin da abu wani sirri ne wanda a cikin raina yake.
Ok, tsakaninku ne kai da ita.
Amma yauwa, tun kafin wannan abun ma ya faru da ni a rayuwa, ka gane?
Eh,
Ah, na so ta, ba wai ban so ta baya, na so ta sosai. To amma wani abu ta yi min wanda dole sai ban rabu ɗin.
eh, Ok, ta dole ne sai kun rabu, na gane.
Eh, ta min abin da gaskiya ya ɓata min rai sosai. Wanda tun kafin wannan abun ma, tun kafin wannan abun ya same ni, tunda da wannan abun ya same ni ma ai ta ɗan yi contacting ɗina ma, mun ɗan yi waya mun gaggaisa da waye da shauransu, amma gaskiya bana fatan mu ƙara shirya.
Ok, eh, haɗuwa, Ok. Mutumina, duba da batun cin amana da kuma wasu abubuwa da suke faruwa, abu biyu nake so tambayar ka yanzu. Akwai wata al'ada wadda ta zama kamar al'ada ta cikin wannan masana'anta ta Kannywood wanda ake kira a ce kantawaye. Kana ji na? A ce kantawaye.
Ina jin ka. Eh,
Kantawaye wata al'ada ce wadda kamar ta shiga cikin harkar Kannywood, ta zama jiki, ka gane ai. Ba wai ana nufin mace kafin ta shigo Kannywood dole wai ko sai an yi amfani da ita ko an yi waye wannan kantawaye.
eh.
A ba wai shi ba ne kantawaye. Kantawaye ka shigo kafin ka san yadda harkar take, a dan kwakwace ma wasu 'yan kuɗaɗen ka ko a yi da kai, bayan kuɗin sun ƙare a yayi a gudu. A wannan abin ya ɗan taɓa faruwa da kai?
Gaskiya ni bai taɓa faruwa da ni ba.
Ok, kamar kai ka shigo fim ne dama sai da ka san abin sannan ka shigo kenan, bai faru da kai ba.
Yauwa, ni gaskiya ina son acting.
Ok, na gane. So mutumina, kamar yanzu wasu wanda suke cikin irin so da gaske ne akwai wannan abin kantawaye din da gaske a cikin wannan masana'anta, sakamakon kai ma ɗaya ne daga cikin membanta.
Kuma eh, Eh to ka san ita Kannywood fa tana da girma.
Eh,
Tana da girma. Ni yanzu akwai wanda ba suka taɓa kira na wani aiki wani lokaci.
eh,
Na je na gansu, na ce kaga wata sabuwar Kannywood ɗin kuma.
Ok.
Ni wanda san to babu wanda na sani a cikinsu.
Eh.
Sun yi invited dina ne na zo na yi musu acting. Sai na zo na tarar wai a lokacin ma ake rehearsal, ana koya wa jaruman ma abin da za su yi a cikin fim ɗin da waye da shauransu.
Kayya.
A gane? To ita kaga Kannywood tana da girma. To shi yasa dole akwai, kuma duk wani abu na rayuwa dole akwai a ɓata gari a cikinsa.
Tana da girma gaskiya. Eh, tabbas tabbas.
A gane? Dole za akwai ɓata gari a ciki.
Eh, na
To ni dai gaskiya hanyar da na biyo ne, hanyar da na biyo gaskiya hanya ce mafi cancanta, hanya ce a wacce Allah ni dai ya kawo min sauƙi a cikin masana'antar.
Eh, ba wanda
Domin ni bari gama wani abin alfahari ma da zai sa ni farin ciki a rayuwa. Shi Sarki Mai Kannywood, kaga ni fan ɗinsa ne, kuma ƙaunarsa nake naturally. Ni ban taɓa mafarki ba ma cewa a'a, yau gani gashi ma a zaune.
Okay, na gane. Eh, baka ma taɓa ba, Taɓa kawowa ba.
You understand? Ban taɓa kawo haka a raina ba. The first time da na fara haɗuwa da shi, mun ɗan yi mu'amala haka har muna ɗan waya da waye. Akwai ranar da bana mantawa da shi har yau a raina, har yau bana manta wannan ranar. Ranar da muka fara hawa mota da ni da shi a motarsa, muka fito Zoo Road. Ka gane? To kullum idan na zauna I feel shy haka, sai zaka kai kaga yau yau ga ni ga abin da nake ƙauna a duniya.
Eh, sai kai ne ga ka gawa ne.
You understand?
Eh, gaskiya.
Irin dai wannan abubuwan da waye da shauransu. To kaga ni babu wani ƙalubale da na facing na wai irin wai wani kanta waye a ƙwace mun kuɗi ko gaskiya ne a don kuma sannan irin wayannan mutanen gaskiya ni ba ka sani ba kasafai nake shiga sabgogin mutane ba ne.
Ko wani abu, Eh, gaskiya.
Ka gane? Duk abin da ba ruwa na bana shiga. Idan za ka gani a location, idan na zo location na zauna ma, ni zan ta wanda na sani za mu yi hira da shi in tashi in tafi ne, ba wai hankali na zai je kan wai wane yayi kaza, wane yayi kaza. Kuma ni ban da budurwa a Kano.
Okay, eh, na fahimta.
Ba ni da irin abokanai wanda muke rayuwa tare, za mu kwana tare mu tashi tare, do you understand? Balle ka ji wani magana daga nan ko ka ji daga nan. Ka gane irin wannan abubuwan?
Na gane.
Shine.
Mutumina, na ga wani hoto a bayanka, ko hotonka ne a cikin ɗakinka?
Idan ka je kan hoton?
Eh, ido na ya je kan hoton.
Eh. Wallahi
Eh, tabbas ido na ya je kan hoton.
Hotona ne da hoton sarki.
Ok, gaskiya ƙaunar ta kai ƙauna, tunda har gashi kafe hotonka da shi a cikin ɗakinka.
Ai ya wuce misali gaskiya.
Tabbas. So Allah ya cika mana burukanmu na rayuwa. Mutumina, duba da fannin cin amana ka, cin amana dai normal.
Eh, kace?
Duba da fannin cin amana na rayuwa, akwai wanda ya taɓa cin amana ka a rayuwa, hatta mace ko namiji? Normal cin amana, a ce ka ji ye wane ya ci amana ta ko wance ta ci amana ta, wannan abin ya taɓa faruwa da kai?
Eh, to yana faruwa da wasu suna jin haka a ransu, amma ni bana jin haka saboda bana mantawa ne.
Ok, kai baka ma kawo shi a cin amana ne.
Mantawa akwai mai gida na SK.
Eh.
Kana ji na? Ni da shi ni da shi mun taba muna hira.
Eh, ina jin ka.
Wata ran ya ce min, "Wai kai Hamza, baka da kishi ne?" Sai na ce, "Me yasa ka ce ba da kishi?" Sai ce min, yanzu misali irin ko ina mu'amala da mace hakan ganta da wani ko wani waye, bana in ji ina irin in ji ina hayaniya ko wani waye, duk bana irin wannan abu.
Ka ji, na gane.
Me yasa nake haka? Sai na ce mai ba kishi ne bani da shi ba, na fi kowa jin ciwon abin a raina. Amma abin da na yi believing, duk mutumin da ya ce zai rayu da kai, duk mutumin da ya ce zai rayu da kai, to ka rayu da shi.
Tabbas.
Duk mutumin da ya manta da kai, to ka manta da shi.
Eh, tabbas, wannan magana ta yi.
Shine kawai zaman lafiyarka. Ni ko budurwa ce da ni yau, budurwa ce da ni yau, ina da Allah. Amma idan har ba ta so na, to ni ma ba na son ta. Zan janye jikina ne kawai na koma gefe, in zuba miki, in zuba sarautar Allah ido, saboda ni ba zan iya zuwa to so kike je ina begging ɗinki ina dan Allah ki yafe min, ki yi haƙuri, bacin ke ce kika min laifi.
Eh, gaskiya na fahimta.
Zuciya tana son mai kyautata mata.
Mutumina, eh, haka ne gaskiya. Duba da maganar girman kai da wasu suke tunanin kana da shi, mutum na kai ya kake gani, me yasa a mutane suke wasu suke complain cewa kana da girman kai?
So kai me ka fahimta a garan kanka?
Gaskiya, ka gane? Ka san ita rayuwa akwai shi fahimta ne, fahimta fuska ne.
Eh, fahimta ce, tabbas fahimta fuska.
Yawwa. Wallahi ni normally yadda nake rayuwa ta dai wanda san idan baka shiga sabgata ba, a gane? To ba ruwana da kai. Amma daga ranar da ka fara mu'amala da ni, za ka gane cewa fa ba haka nake ba.
Eh, tabbas mu shaida ne, ni kaina shaida ne.
Yawwa, za ka gane ba haka nake ba. Amma kafin ka shigo rayuwata ne za ka yi ta ganin kamar ina feeling ne, wallahi ba feeling ba ne ba. Kawai ina so in kare mutuncin kaina ne.
Eh, gaskiya.
Ba na son hayaniya. Yawwa. Abinda babu ruwana ba zan shiga ba.
Eh, na fahimta, na fahimta. So mutumina, akwai wata jita-jita da muke ji tana yaɗuwa a gari, wai cewa Sarki Nazirin Waƙa ya baka naira miliyan 2 wajen tallafa ma wajen wannan. Wannan maganar gaskiya ce ko kuma kawai a labari ne, ko kuma ka san a duniya akwai masu amfani da wata dama wanda ko ibtila'i ne ya faru da wani ko kuma wani abun farin ciki ne da ya faru da wani, su yi da wannan damar domin su ƙara ɗaga kansu ko kuma su ƙara nuna kansu ko su nuna su wani, su wasu ne ko sun yi wani abu ta wannan garin domin jama'a su gani, domin cewa yanzu rayuwa ta koma social media ya zama duniya. Daga yanzu zaka iya wallafa abu nan take minti ɗaya zagaye duniya gaba ɗaya kuma a san ka a yau, za a iya haifar ka a yau kuma a san ka a duniya gaba ɗaya a yau, wannan zamanin da muke ciki. Sannan wasu suna amfani da social media ne suna yaɗa propaganda, wasu kuma suna yaɗa ta ne suna neman suna ta hanya halal ko kuma ta hanya mara kyau. To mutum na, wannan maganar da ake yi ta Sarki Naziru Mai Waƙa ya baka miliyan 2, haka ne, gaskiya ne ko kuma jita-jita ne?
Gaskiya wannan maganar ni ban ma santa ba gaskiya.
Ok, baka ma santa ba.
Gaskiya ƙarya maganar.
Ok. Na fuskanta maganar ƙanzon kurege ce kenan, a Naziru Mai Waƙa bai baka wata miliyan 2 ba wajen taimaka ma wajen ganin samun lafiyarka.
Ƙarya ne.
Ƙarya ne.
To yanzu kai Imhali, dan Allah tsaya tambaye ka mana.
Eh, ina jin ka.
Sorry fa. Yanzu misali a ce Naziru ya ba da naira 2 miliyan, shine ba za a fitar da ni Germany ko India a je a yi min aikin ba?
Gaskiya ta isa, miliyan 1 ma ta isa, ni kaina na sani. Ni kaina na sani miliyan 1 ma ta isa za a iya fita da kai wata ƙasa ya aiki. Tabbas ni shaida ne wallahi. So mutumina, so ganin cewa a kayi attempting cewa ku fita wata ƙasa ne domin a gyara ma a ma surgery, ko kuma kun so ku gyara a Najeriya ne sakamakon muna da likitoci mu ma, amma dai ba su kai na wata ƙasar ba?
Eh to gaskiya a lokacin da abin ya faru, gaskiya iyayena ba masu ƙarfi ba ne ba, asali ma mahaifina ya rasu.
Ok, Allah sarki.
To idan muka ce, idan aka yi magana ma a ce a fita ƙasar waje, abu ne wanda ba zai yi ba gaskiya.
Ok, ba wannan magana.
Saboda gaskiya iyayena ba su da ƙarfin da za su fitar da ni ƙasar waje.
Ok.
A je a yi min wannan aiki. To amma iya bakin ƙoƙari, mutane sun nuna min soyayya, an yi iya bakin ƙoƙarin yi a asibitin mu na nan. To shi ma dai ba a samu nasara ba, sai yanzu dai Sarki Ali Nuhu, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Ubangiji Allah abin da yake nema a cika sa lahirarsa tafi
Amin.
duniyarsa kyau.
Amin.
Ubangiji Allah ya ji kan mahaifiyarsa. A gaskiya duk wani abu da ake buƙata a rayuwa ni ya gama da ni a rayuwata gaskiya, because this is not the first time.
Gaskiya. Eh.
Wannan ba karo ba ne na farko a rayuwata, saboda last time ma getting to last 7 months akwai wani rashin lafiya ma da ya taba samu na, wanda asibiti abin da aka biya asibitin ma 200,000 a operation din, shi ya ɗauki kuɗin cancakat ya biya aka yi min wannan operation din. Sannan wannan aikin ma da aka min, a cikin kashi 100, kashi 80 gaba ɗaya shi yake, shi yayi.
Ok, shi yake.
Shi yayi. Sannan kuma yanzu gashi wanda za a je a yi yanzu kuma again. To ka gani babu abin da zan ce.
Wanda za a je a yanzu Mutum na ya kai kimanin naira nawa wanda za a je a yanzu?
Gaskiya dai kuɗin da yawa.
Ok, sannan duk shi ya ɗau nauyi a aljihunsa.
Wallahi tallahi shi ne ya ɗauki nauyi.
To Allah ya ƙara mai nasara, ya bashi abin da yake so kamar yadda ka faɗa. Mu ma muna ƙara gode mai wajen taimakon da ya.
Amin ya Allah.
Ga jakadiya Hajiya Jakadiya ita ma ta shigo, tana kuma jinjinawa wannan babban mutum Ali Nuhu kenan sakamakon ƙoƙarin da yi. A yanzu mutumina, so duba da cewa gwagwarmayar da ka sha a rayuwa ta wannan, ya kake hango kanka, ko kuma wani yanayi kake gani yanzu zaka ci gaba da wannan masana'anta taka ta Kannywood sakamakon kana da disability a ciki, sakamakon kuma cewa harka Kannywood harka ce ta wadda kamar fuskar ka ce take siyar da kai ko kuma wani jikinka ko wani abu? So mutumina, zaka ci gaba da wannan harka ta Kannywood ko kuma ka nemi wata sana'a daban?
To, ni dai yanzu babu wata sana'a da nake har yanzu presently, domin jinya nake yi. Amma insha Allah muna sa ran idan Allah ya sa wani aiki an yi shi successful, to in Allah ya yarda zan ci gaba da acting, Allah ya yarda.
Ok, za ka ci gaba da acting a cikin wani wannan, ma'ana kana nan dai a cikin wannan masana'antar taka ta Kannywood. To mutumina, za ka nemi wata sana'a ne ka haɗa ko kuma za ka ci gaba da wannan sana'a ta Kannywood?
Eh, zan ne ba ai shi sana'a ba neman shi ake yi ba. A lokaci zai yi da yanzu haka presently ai ina sai da shaddoji ai.
Ok, na fahimta, na fahimta.
Duk kalar shaddar da kake so babu irin wanda ba mu da shi.
Ok, kan kuna da sai da shaddoji, na fahimta.
Eh, za ga ina yin posting a Instagram page ina.
Eh, muna kalla gaskiya.
Yawwa, to duk to za ka yi min DM, zan kawo ma irin, zan gaya ma farashinsa da komai, sannan za ka kawo
Mutum ya zo ya ansa ko a kawo mai.
Eh, sai kai ma sai in karɓi
Kuna indoor and outdoor service, kuna indoor and outdoor service.
Yawwa, eh.
Na fahimta. Mutumin na so, ya kake ganin wasu wanda suke cikin wannan masana'anta ta Kannywood wanda suke ganin cewa lalle mu fa kamar mun dogara da wani ne, in ba shi ba za mu iya ba, wanda kamar a ce karayar zuciya, ka san karayar zuciya kala kala ce, ba wai baka sana'a ba ka tashi shine karayar zuciya. A yanzu mu fara tsaye ɗora rai akan abu, kamar muna bal, bari mu baka misali da bal. Let's say a ce wannan team ɗinmu ne, Messi yana ciki, sakamakon iyawa da yadda da na bawa Messi, ina ganin a zuciyata cewa in fa ba Messi ba zan yi bal ɗin nan ba, ko da ni ma fa zan iya zama wani haɗin zuwan fishi. Wata shawara ka ba masu irin wannan halin, ko kuma ya kake gani kai a karan kanka?
Wallahi tallahi, duk duniya babu wanda ya isa ya maka sai Allah.
Tabbas.
Allah subhanahu wata'ala shine mai iko, shine mai yi, shine mai hanawa, shine mai sawa. Kawai ka yarda da Allah.
Eh, gaskiya.
Ka yarda da Allah, Allah shine mai yi. Akwai wata rana muna tafiya a mota. Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Da ni da Sarki Ali Nuhu da Shamsu ɗan iya. Kana ji? Muna tafiya a mota, sai Shamsu, Ali Nuhu suke tattaunawa da Shamsu akan wani fim ɗinsa da zai yi.
Eh, ina jin ka.
To sai Shamsu irin ya karaya ɗin nan. Ka gane?
Eh, ya karaya, eh, na gane.
Akwai wata mace da yake so ya sa a fim ɗin. Tana da stardom, ka gane?
Na gane, eh.
Tana da stardom. Sai irin kamar ko problem take bashi ne, I don't know. Sai buɗan bakin Ali Nuhu, ka san me ya gaya mai? Har yanzu abin yana mai ɗina. Sai ce mai, "Shamsu, ba za ka iya introducing ɗin mace a fim ba ne ba? Ko ba za ka iya introducing ba a fim?" Ka san buɗan bakin sa me ce?
A'a.
Cewa a'a, ai idan mutum ya kai haka zai iya waye da sai ce, "A'a, don't take that, kaka sa haka, ka daina sa haka a ranka." Ka gane? Ka yarda da Allah ne kawai zai yi.
Zai yi.
Just believe in God. Ka gane? Just believe in God. To har yanzu ina tuno wannan abin a raina. Ka gane? To kaga shi ma da ya achieving kenan. Da ya achieving a goal ɗinsa.
Shi ma dai Achieving kenan. Ashe ɗaukakar dai gaskiya ce mutum Shi ne yake achieving ma kenan.
Shi da ya achieving kenan. To amma kaji kaji yau wato kaji abin da yake, kaji me yake faɗi, advice ɗin da yake bawa yaransa.
Ɗaukakar dai gaskiya ce.
Ka gane irin wannan abu?
Tabbas.
To kaga idan ka ba da believing cewa wane ne zai yi ma, to ka sani cewa ba akwai matsala ba gaskiya.
Ba zai yi ba, abin ba zai yi ba, eh, gaskiya.
Abun ba zai yi ba. To amma idan har kai believing da cewa Allah subhanahu wata'ala da ya ara ma wannan ranar, To ko me kai fa a lokacin fa Allah zai iya zai ma.
Jakadiya, muna godiya jakadiya. Na fuskanta a nan kenan babu karaya a rayuwa, ka kaddara cewa Allah ne zai ma, to sai ga Allah ya ma, ba wai mutum ba.
Gaskiya ne. Ba wai gaskiya ne.
Mutum Yanzu abin da nake son tambaye ka shine, yadda kake ganin Ali Nuhu yana ma kwarjini in ka gan shi, kake ganin wannan abin ƙaunar ka ne na duniya, kai ma kana tunanin kuma yadda mutane suke ma in suka zo suna nuna ma ka musu kwarjini kamar fans ɗinka, ya kake ji a wannan level ɗin?
Wallahi wallahi, a rai na san sai ka mun wani tambaya wallahi. Kaza abin da ya sa ni ban taɓa kaza Wani abin da ya faru da ni ko kaga
A'a. Eh.
ya ƙara mun wani ka gane?
Mutumina, sakamakon network ban ji ka ba. Eh, ina jin ka yanzu.
Eh, na ce a wani DM din ma ni aka yi muku, wallahi sai ji kamar zan fashe da kuka.
Eh.
Sai ka ji mutum yana cewa shi ya za a yi ya ganni ko ya za a yi ta ganni, you understand?
Yadda ake girmama
In fact dama ita fan ita ce kawai, ita kawai so take in aure ta dan Allah kawai, ita in aure ta kawai.
Kawai shine ko ma
Kawai shi decide, ta ma riga ta yi deciding kawai. Kuma at least bari gaya ma, irin wayannan matan Allah Allah sun fi 20 wayanda suka mun irin wannan DM din.
Na sani wallahi, ni shaida ne.
Wallahi sun fi 20 wayanda suka mun wannan DM din. Sai nake feeling, ah, wai kaga yau irin abin da ake yi wa su wannan, wai mu ma yau layi ya zo kan muke na ta ce to alhamdulillah.
Ana ma
Amma ni ban ji a raina cewa na kai wani level ko wani a kawai bana jin wannan abin. Kawai na yi believing cewa Allah subhanahu wataala da ya kawo min wannan kaddarar, shi ya san me yake nufi, shi ya sa abin ya zo min. Ban taɓa jin damuwa ko ji a raina cewa wai a ban taɓa feeling din komai ba a raina. Ko da yaushe na baro Allah komai, shi ne ya zo min da wannan kaddarar, to shi ya san yadda zai da ni a rayuwa tunda har ban mutu ba.
Tabbas tabbas, akwai ci gaban kwana a rayuwanka, hakan yana nuna cewa akwai wata nasara nan gaba bi izinin mutumina a
Na'am.
Ga jakadiya tana magana. Yau mun ba ku dama ku amsa, ku turo mana tambayoyi sakamakon muna tare da babban bako zai yi wannan. Jakadiya tana magana wai ka tambaya mana shi, banda Ali Nuhu, waye ya taɓa nuna damuwar shi akan shi duk lokaci a lokacin matan Kannywood, ka gane ai?
To, a wai da suka nuna concern ɗinsu akwai irin su a cikin matan Kannywood akwai irin su Aisha Humaira.
Ok, Aisha Humaira, tabbas.
Aisha Humaira.
Wannan za ta yi shaida ne Wallahi.
Sannan kuma akwai Hanan.
Humaira, Hanan African actress, na gane ta.
Yawwa, gaskiya I'm very proud of them. Na ji daɗin abin da suka yi min a rayuwa. And then once again, Maryam Abiola.
Maryam Abiola, eh.
Yeah.
Maryam Abiola. Sai wa
Gaskiya sun nuna concern ɗinsu. Sai kuma Akwai mamanmu, Maman Tamil.
Da damuwarsu.
Gaskiya she so her concern, gaskiya ta nuna damuwa wanda at least muna ɗan yin waya da ita akai akai ta ji a jikina yake da waya da shauransu.
Eh, gaskiya. So mutumina, a duba da wannan disability da kake da shi a da, kamar in ce wanda kake ganin kuna ɗan takun tsaka da su ko kuma ba sa suna ganin kamar a ce suke jin haushi ga ko wani abu, yanzu ya in ka fito cikin jama'a kana yawo ma kuwa, ko kuma ba tsoron yawo duba da cewa kar wani abu ya ɓata ma rai haka?
Eh to, ina yawo.
Ok, kana yawo. So
Ina ɗan fita yawo na dai haka da waya da shauransu.
Eh, amma ba kamar da ba.
Ba kamar da ba. Amma ni abin da mafi girma abin da ya fi ɓata min rai da waye, akwai a abokanai na, friends ina haka, aminai na,
Eh eh
wanda da faruwar wannan abun Zo muna samun misunderstanding tare da su. Wasu ma har cewa suke wai ai kuɗi nake tarawa har
La ilaha illallah.
Wai kuɗi nake tarawa, kuɗi nake samu da wannan abin da ya faru da ni.
Ka ji ba, tabbas ba abin da ba za a faɗa ba, dai dan adam ne.
To ya za ka yi? To haka dai muke ta haƙuri. Wallahi.
Ok, kenan wai duk cikin popular actress ɗin Hausa film ba wacce ta ce ma komai har yanzu kenan. Ka gane kenan wannan popular irin ana ganin su Rahama Sadau, su Hadiza Gabon, su Washa, su waye su waye. Wannan jakadiya tana wannan tambayar. Ba wadda ta ce ma ko komai.
Gaskiya babu.
Ok, to mutum na da ba ku da good time da su ne sakamakon yanayin Hausa Kannywood mun sani harka ce wadda za a ga wancan yana can, wannan yana nan, in baka nan kawai ni ba na yin ka, in kana can ni ma ba na yin ka, na ɗau gabar ta har abada, kamar mu ba musulmai ba, kamar ya zama ko da ba gaba muke ba, in dai a can gidan ka fito ni ina nan gidan kawai, to ba ruwana da kai. Kamar wata gaba ce wadda kamar an haife mu da ita. Mu mun fahimci wannan a Kannywood, haka masu kallo da masu sauraro sun fahimta, da kuma 'yan jarida irin mu. Mutum na so a kana ganin kamar ba ku da good time da su ne haka, duk da sun gani ta social media abin da ya faru da kai, ba wanda zai ce bai gani ba.
Ai duk wanda yake cikin masana'antar Kannywood, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Kuma wannan abin da wannan iftila'i da ya faru da ni, babu wanda ya isa duk cikin su, babu wacce ta isa ta ce bata ga wannan abun ba.
Eh, na sani, ai mun sani, kowa ya gani, mu shaida ne, ba wanda bai gani ba, saboda abin sai da ya trending a duniya ma gaba ɗaya.
Yawa, Ondo ko da ba ni dai ba zan ce mu'amala ta ni ba wai irin mu'amala ba ne ba irin wanda ko da yaushe muna tare da su. Gaskiya ba ni da wannan mu'amalar da su gaskiya.
Ok, na fahimta. So mutum na kamar Adam A. Zango, duba da cewa in ba Sarki Ali Nuhu shine mabiyinsa wanda muka sani a Kannywood da irin Sani Danja, mutumina. So a cikin wa'annan mutumina akwai wanda ya ƙara nuna wani damuwa a kanka, ko kuma akwai wanda ya so ko ta waya ya sanar da kai tsakanin Adam A. Zango, Ali Nuhu, sorry, Sani Danja da kuma Yakubu Muhammad? Akwai wanda ya sanar ya dan nuna damuwar shi a ciki?
Eh.
Ko ya sanar da kai?
Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad da Sani Danja sun kira ni a waya, mun yi waya da su.
Yakubu Muhammad.
Sani Danja mun yi waya da shi sosai a lokacin ma ina asibiti. Ma Adam A. Zango dan mun shi mun gama ma shooting da shi kenan ma a satin da abin ya faru da ni.
Eh, a satin ma
Eh, amma kawai sai dai muka ba da muka haɗu da shi a hanya, ya min jaji.
Ok, na gane, na gane. Ok, a satin kun haɗu da shi a hanya kenan.
Bayan abin ya faru ba. Mun haɗu da shi
Ok, na gane. Ba wanda ya baka wani kuɗi kenan a ciki ko wani tallafi ka wannan?
Ai to ai Yakubu Muhammad da Sani Danja, I think suna cikin wannan Kannywood Vanguard din ai.
Ok, Kannywood Vanguard, na gane. Adam A. Zango yana ciki ko baya ciki?
Gaskiya dai baya, ban ba na tunanin gaskiya, dan da yana ciki dole sai sun gaya mu.
Yana ciki. Sanar da kai ko wani abu. Na gane.
Eh.
Ga wani ana ce mai Daɗi Arashi, yana Allah ya ƙara rayuwa da albarka Uga Hamza Yahaya.
Ina amsawa Daɗi, na gode sosai Daɗi.
Eh, ga wani ya ce Allah ya mai rayuwarka albarka.
Amin, amin.
To mutumina, in fact yanzu inda wani tallafi zai zo ko daga wani guri ko daga wannan, let's say kana so ka ga ka samu wanda zai ɗau nauyinka ya fitar da kai ko da ƙasar waje ne ko kuma wani guri, domin ka ga ka dawo an samu ƙoƙarin samo lafiyarka. Kana da wannan ƙudurin ko kuma kawai ka fawwala wa Allah cewa kai ma kana ƙoƙari da kanka, in kuma Allah ya kawo ma hakan kake so?
A yanzu idan gwamnatin jihar Kano ko wata gwamnatin ta ɗauki nauyin a fitar da ni daga ƙasar nan a je a yi mun surgery ɗin nan, ina murna, ina marhabin sosai. Wanda a ƙalubale ne ma a wajen wasu 'yan siyasanmu da suke cikin Kannywood.
Domin abu ne wanda in a few minutes, a ɗan ƙanƙanin lokaci, za su iya shigar da ƙorafin kan cewa wannan abokin sana'ar mu ne, kuma da su ake ɗan harkar siyasar nan da waye da shauransu. Za a iya fitar da ni in a minute, ba abu ba ne mai wahala ba. To amma Ka san shi abu na rayuwa.
Gaskiya abu ne mai sauƙi wannan. Ok, ga Jakadiya tana magana, ta ce wai kawai ka gaya musu gaskiya domin su ma za su nuna rashin damuwarsu a kan shi, kawai karya ji kunyar su, wallahi kawai ya gaya mana kawai. Ma'ana kawai ka faɗa mana gaskiya, mu ma za mu nuna ɓacin ranmu akan abin, ka gane? Ma'ana they are ready, tun Jakadiya wata ƙungiya ce wadda take faɗa a ji ita ma, wadda take tona irin abubuwan da wasu suke yi ɓata gari a buɗe, ko kuma cin amana, ko kuma rashin zumunci ko wani abu. So mutum na yanzu a maganar ka ta Kano akwai wanda za su iya yi wa 'yan siyasa magana. To duba da cewa akwai wani babban mawaƙi Rara Rara wanda aka san shi ma yana ƙoƙari ta ɓangaren siyasa da kuma ƙoƙari ta wannan. Ba ku da connection da shi ne, ko kuma ba ku kai ƙorafin ku ta gurin shi ba? Mutum na ka san abu biyu ne, akwai wanda sai ka je mai da ƙorafi, ko da ya gani zai nuna bai gani ba ne, sai ka je mai da ƙorafi ya ji, sannan zai nuna zai aiwatar da wani abu. Akwai kuma wanda kawai yana aiwatarwa ne, ko da ya gani zai iya wannan. To kana da ra'ayin ka kai wannan abin lasi korafin wanda kake ga suna da hannu da shuni za su iya sa a taimaka ma ko da ba su taimaka ba? Kana da wannan ƙudurin ko kuma kawai ka fawwala Allah? Ka san an ce fa mutum abin da ya ji shi yake ɗaukan mataki akan shi. Gani bai zama dole ba, amma ji ya zama dole. Ka fahimta kenan?
A maganar gaskiya, kana ji na?
Eh.
A maganar Rarara,
Eh.
magana ce wanda surrounding ɗinsa ma, wanda suke zagaye da shi, wanda suke tare da shi, duk babu wanda ai ba ma mu'amala da su. Kaga they didn't even show their concern on it, ba su nuna concern ɗinsu ba. To kasan kowa da irin yanayin yadda Allah ya halicce shi a rayuwa. Wani za ka ya kullace ka a rai, amma ba za ka gane hakan ba sai wani abu ya faru da kai a rayuwa.
Ya faru, eh.
You understand? To ni abin da na yi believe a rayuwa, ni mahaifina kafin ya rasu, duk irin wannan abu mamudi ya gaya mana. Yana so tari da shine cikar mutum mumini.
Eh, gaskiya.
Mu so annabi ba san yaya ba, mu so annabi ba san da muke yi masa ba, mu so annabi da gaske.
Eh, tabbas.
To duk irin wannan abu mahaifina ya ga mutu, shi yasa so tari wallahi tallahi ni babu abin da yake faruwa da ni a rayuwa na ɗauke shi kamar wani abu sabo. Zai nake kamar dama, kamar normal ne dama, ya riga akwai shi a cikin tsarin abin da zai same ni a rayuwa. Yanzu misali, ai za ga wannan ya yi kyautar mota, wannan ya yi waye, rabanka ne ya yanka.
Tabbas.
Idan rabanka bai zo ba, ba za ka yi ba. Kuma shi taimako da kake gani, haifan mutum ake da shi, hali ne.
Eh, tabbas, tabbas.
Yanzu misali, lokacin da abin nan ya faru, ai duk duniya ba wanda ya isa ya ce bai gani ba.
Eh, tabbas.
Alinu kiransa ne a waya na ce mai, misali Sarki Alinu kiransa ne a waya na ce mai ga abin da ya faru da ni.
Eh, gaskiya.
You see, ai dai da gaske za a taimake ka, za a taimake ka, ba abu ne na wannan ba. In dai za a taimake ka, za a taimake ka. Tunda sun fi ƙarfin abin. Yanzu how many months yanzu? I think yau wajen wata 3 ko 4 kenan da faruwar wannan abin. Babu wanda ya san ta ina, babu wanda ya san ta ina nake sha nake ci. Tunda sai na fita na fafutuka zan nema abin da zan taimaki family ɗina da shi da nima. Do you understand? Amma ina gefe a zaune. And secondly, wannan aikin da aka yi ma bai yi ba, ta baki nake yin numfashi. In ka kula da magana na zaka ji ai da gaske nake yi haka.
Ta baki, eh, da gaske.
Abin ya dame ni, amma yana damuna, ba wai baya damuna ba, amma what I believe is that Allah subhanahu wa ta'ala idan ya riga ya tsara ma rayuwarka, babu yadda kai zaka tsallake ta. Yanzu ta sanadiyar wannan zunuban da ake kankare min da waye da shauransu, kaga ai hamdala ne shi ma.
Gaskiya haka ne. So a ga wata Fati Suleiman ta ce wai dalilin da yasa ta je ta duba ka kenan, ta so ku yi magana da kai. So Fati, kowace magana ce za ki iya bin shi ta private ku ƙara yin ta. A sannan yanzu Mun ji a taƙaice wanda suke amfani da wata dama da ta samu mutum suke ƙara ɗaukar, suke neman wani suna. Na rasa duniya ina za ki da mu, ka gane ai. Akwai kamar yadda muka yi magana wanda za su yi amfani da wata dama su nemi wani suna ko wani abu da ya faru da mutum na alheri ko na jin daɗi ko na rashin jin daɗi. Suna nan dai a ready, sun san da wannan. So Allah ya kyautata, Allah ya sa, kuma Allah ya duba ka ya kawo ma wanda za su taimaka ma wajen ganin lafiyar ka ta dawo. Sakamakon surgeryn da aka yi na farko bai baga, na biyu za a je a yi, wanda in san samu ne a fita wata ƙasa, especially na sani kamar irin Germany, India da Switzerland da wata Chile, suna da ƙoƙari wajen irin za su iya dasa ma abin da babu ma a jikinka, barantane wanda yake jikinka ko ɗan wani gyara za a yi. Yanzu kafin mu karkare shirin, insha Allah za mu dawo karo na biyu domin jin wani feedback muka samu a bakin jama'a bayan mun yi postin waɗannan bidiyoyin da wannan. Yanzu akwai wata magana da za ka yi ta ƙarshe ko kuma wata addu'a da za ka mana kafin mu rufe wannan shirin, ko kuma akwai wani abu da kake so ka faɗa wanda mu ba mu tambaye ka ba ko kuma yake ranka?
Ni a wai a tambayoyin da kuka mun?
Eh.
A'a, ni babu wani abu a raina.
Ok, so mutumina, akwai wani magana da ko shawara ko kuma wani abu bayani da za a ƙara yi kafin mu karkare wannan shirin namu?
Eh to, a ni yanzu abin da nake buƙata, ina kowa fatan alkhairi. Sannan kamar yadda na faɗa cewa ni iyayena ba masu ƙarfi ba ne da za su iya ɗaukar ɗawainiya na a yi wannan aikin. Idan har da wani way out bayan wannan ɗin wanda za mu iya zuwa ƙasar waje a yi wannan aikin, falillahi alhamdu, I will be very proud of that and I will be very happy of that. Zan yi murna kuma zan ji daɗi da haka.
Wannan Fati Suleiman ɗin Wannan Fati Suleiman ɗin 33 ta ce ta zo ne saboda ku yi magana ta ji yadda za a nemo a taimaka ma. Maybe tana da wata hanya ko kuma wata dama, sakamakon ita ya mace ce. So zan so ku ɗan yi magana da ita ko da ta private ne. Fati Suleiman, za ki iya mai magana ta private sai ku tattauna ka ji me ta zo da shi, domin ɗan adam mai dama ne, never underestimate someone, ko ba haka ba? Yadda kake wani ya wuce nan, yadda kake tunanin wani wani ya wuce nan. So a yanzu ko yanzu Allah ya sa ka samu wanda su taimaka ma a fita da kai waje, wanda an san abu ne common, wanda ba wasu kuɗi ba ne masu yawa, miliyan 2 ta isa a je a wannan kana nan. Saboda it was ina Turkey wannan abin ya faru, ni kaina na sani. Yasa na ce bayan kwana 2 insha Allah zan yi ƙoƙari, sakamakon suna ta yaɗuwa, wanda na san abubuwan propaganda ba su faru ba, domin an ce an baka kaza, an baka miliyan 2 ko kuma an baka miliyan 1, ai za mu gani a cikin wannan, ka gane, ai za mu gani a wajen yanayin samun lafiya ka ko wani abu. Amma mun ga abin kamar jiya yau, kaga dole ne mu duba mu tsokaci a kai, mu ji me gaskiya al'amari, ko ba haka ba? So me bayanin ka na ƙarshe yanzu wanda kafin mu karkare wannan shirin?
A jawabi na na ƙarshe, ina da kowa fatan alkhairi, kuma na gode sosai da duk wanda suka saurari wannan hira tamu a na Arewa Foundation. Ina kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna buƙatar addu'ar ku, muna buƙatar addu'ar ku. Ubangiji Allah, yadda ya kawo wannan abun, Allah ya kawo way out don a samu sauƙi a rayuwa. Kuma sannan duk wanda yake ganin zai iya participating, da dai mun so mu yi magana da Fauziya Suleiman ko wanda do you understand? To amma due to yadda suke ɗaukan abun, abun ba zai yi ba. Saboda I think akwai wanda ya magana da ita Fauziya, ta ce wai a je a ji nawa za a biya. To kaga, to mu ban wasan waye likitan ba, balle mu ji waye waye nawa za a je a biya ko wani waye da sauransu.
Eh, gaskiya.
To duk irin wannan abubuwan ne da sauransu. To shine a koda yaushe mu muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan ibtila'i da ya faru, Ubangiji Allah ya sa wannan jarabawa, domin ba yin kanmu ba ne ba. Yawwa, ba yin kanmu ba ne, Allah subhanahu wataala shi ya kawo, kuma muna nan muna ta addu'a a koda yaushe, ba mu gaza wajen yin addu'a ba.
Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi a ciki.
Eh, gaskiya. Ok, a wannan Fati Suleiman din ta ce ka kira ta bayan mun karkare wannan shirin, kuma muna maka fatan alkhairi, kuma insha Allah za mu neme ka nan da kwana 2, ko bayan an yi surgeryn ko kuma kafin a tafi. Sannan duk wani abu da muka ga za mu iya, insha Allah mu ma za mu sanar da kai. Sannan Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya sa ka fara ne kamar yadda wasu suke ta jero jajen su a nan, kuma Allah ya taimaka su.
Amin, amin.
Sannan tunda akwai mahaifa, ko in ce mahaifiya tana addu'a, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Kuma insha Allah shi wannan abun ma kanshi, sakamakon a gaban ka an kashe wasu, a alburushi ya sami su, kai ya taba inda baka rasa ranka ba. Wannan kamar wata magana ce ta cewa lalle akwai abin da ka taka. Shi dan adam akwai abin da in ya faru da shi na cikin za ga eh tabbas kwanan shi bai kare ba. To akwai wani ruwa da sai ya je ya sha shi, ko akwai wani arziki da sai ya je ya taka shi, noma ta hau. So me bi wannan shine, duk da mun san yadda ƙalubale yake na rayuwa, yadda ake tashi kafin mutum ya zama wani, yana ƙoƙarin ya zama wani, yana fuskantar abubuwa ƙalubale daban-daban har ya kai ga nasara. Kamar yadda ka ba mu labari, shi kan shi mentor ka Sarki Ali Nuhu, irin gwagwarmaya da ƙalubale da ya isa har ya zo gurin, wanda in zai buɗe ma yana gaya ma sai ku kwana ku wuni bai gama ga faɗa maka gaba ɗaya ba. So Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana nasara, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya sa ka fara ce. Yanzu za mu ba da minti 5 da Allah wasu rubuto tambayoyinsu a na nan kan Instagram. Ku rubuto wasu tambayoyinku, ready zai ba ku amsa insha Allah. So duk wanda yake da dama zai iya rubuto tambayar shi a nan. Muna tare da Hamza Yahaya, a wani upcoming Kano actress, wanda wani iftila'i ya faru da shi a kwanakin baya. Wannan Yahaya an haife shi a garin Kano kuma yana rayuwa a garin Kano. Wannan iftila'i ya faru da shi a garin Lagos, kuma yana nan yanzu yana Kano, yana facing, yana so ya je surgerynsa na gaba, wanda yake ganin insha Allah in an mai aikin za a samu nasara, sakamakon aikin da aka yi na farko bai yiwu ba. Akwai wasu 'yan gyararraki duba da rashin ƙwarewar likitoci da muke da shi a Najeriya ko kuma a wani sassa na Najeriya gabaki ɗaya. So shine muke tattaunawa tsakanin mu da shi wajen ganin ya aka yi, sakamakon mun ji wasu jita-jita da suke faruwa a baya, duba da cewa wannan wani star ne shi ma a wannan masana'anta ta Kano, kuma mai rijista a hannun shi, sannan sanannen actor ne, wadda wani yake magana cewa Sarki Naziru ya ba shiga, wani yana magana wai Sarki Ali Nuhu bai taimaka ma ba. Wannan tambayar ni zan ba da ita. Sarki Ali Nuhu ya taimaka mai, sakamakon shi ne ma ya zama babban mutumin da ya jajirce, wanda shi kanshi yana ganin da ba shi da yanzu abubuwan ma sun taɓe kamar ba su kai haka ba, ka gane ai. Yanzu kuma yana kan niyyar shi ta next surgery da za a mai, shi ya ɗau nauyin komai da komai. Shi ba abin da zai faɗa wa Sarki Ali Nuhu sai dai godiya, Allah ya saka mai da aljanna, domin duk wani abu da muke a duniyar nan aljanna da muke nema. So ba abin da zai fata sai dai Allah ya saka mashi da aljanna firdausi, kuma da wannan ƙauna da ya nuna mai, shi ma da ƙaunar da yake mai duniya wa lahira. So sai next, ga wani ya ce Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa ka fara ne, amin. Shi bas. So za ka ci gaba da duba ƙarancin, ina ɗan zuwa kaɗan please. Ina ganin a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu a sakamakon mutane. Malam Hamza, za mu so ka rufe mana tare da addu'a. Insha Allah za mu dawo da kai nan da kwana 2 a cikin shirin namu.
Na gode.
Ok, addu'a Adam Zango. Ok, ga wani ya ce Adam A. Zango bai taimaka ma ba.
Ni Adam A. Zango babu abin da ya mun.
Ok, to ka ji gaskiyar magana, ba abin da ya mai, bai taimaka mai ba. Ba ta taimaka ma ba ko kuma ba wajen gwamnatin.
Ali Jita fa?
Gaskiya duk ba mu haɗu da su ba gaskiya.
Ok, duk wani irin yan musician ɗin nan dai ɓangaren waƙa ba wanda ya wannan.
Gaskiya babu wanda ya wani.
Ok. Yawwa, Jakadiya ta ce haka take sa amsa, ka faɗi duk wanda bai taimaka ma ba.
Wa?
Jakadiya ta ce haka take son ka, ma'ana ka faɗi duk wanda bai taimaka ma ba, ka faɗi gaskiya. Eh, dama ya alƙawarin cewa duk wanda bai taimaka ma ba zai fito ya faɗi gaskiya.
Imali, kana ji na?
Ina jin ka.
Kana ji na? It's not that ba wai issue ba ne na a taimaka mun, do you understand?
Eh.
Babban taimako a nan shine kun san way da za a je a samu manyan na, we are citizen of Nigeria, mu 'yan Nigeria ne. Kuma wannan abun ya yi occurring ne ba wai through wai wani two fighting ko wani abu ba.
Yau,
Tsotsayi ne, kuma abu ne wanda yake faruwa a society yanzu presently. Kidnappers ne, you understand? Ya kamata a ce gwamnati ta ɗan yi wani abu koya ne ta ɗan hubbasa.
Eh, gaskiya.
You understand? Shi ne.
Eh, gaskiya.
Kuma
Ok, ba mu ala mutumina. Zan so ka rufe mana tare da addu'a, insha Allah za mu dawo karo na biyu in za mu tattauna.
Ok, to.
Eh.
Na gode.
Ba mu Allah. Muna godiya da irin gudunmawar da ka ba mu, Allah ya ƙara.